Ina nan da raina ban mutu ba, in ji Ahmad Lawan na Izzar So. Matar Kamaye ta rasu. 'Yan Kannywood sun ziyarci Aisha Buhari a Daura.
Wata sabuwa.
Fitaccen jarumin Kannywood da kuma shirin Izzar So mai dogon zango Ahmad Lawan ya bayyana cewa yana nan da ransa bai mutu ba. Jarumin na fim ɗin Izzar So mai farin jini a YouTube ya bayyana haka ne a wani bidiyo da ya ɗora a shafinsa na sada zumunta, inda ya ƙaryata jita-jitar da ake yaɗawa cewa ya kwanta dama.
Ina son yi amfani da wannan dama in yi wani bidiyo ɗan takaitacce akan wasu hotuna da wasu a marasa tsoron Allah suke yaɗawa nawa, wasu suna cewa na mutu ko na yi accident na mutu. To abin da nake so su sani shine ita mutuwa tana kan kowa, ba wanda ba zai mutu ba, amma ya kamata su bari idan mutum ya mutu sai su yaɗa, sai su bayyana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakin sa ya faɗa ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Idan ka yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama to ka faɗi alkhairi ko ka shiru, haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. To saboda haka a masoyana ina son yin amfani da wannan dama in ga muku cewa wannan bidiyo da ake yaɗawa ƙarya ne. Lawan Ahmad ni na nan lafiya ta kalau daram dam ba abin da yake damuna.
An dai sha ƙirƙirar mutuwa ko rashin lafiya a ƙaƙaba wa jaruman Kannywood da zarar an daina jin ɗuriyarsu. Kabiru na Congo da Ɗan Azumi Baba wanda aka fi sani da Kamaye da Malam na Ta'ala na daga cikin waɗanda aka ce sun mutu a lokuta daban-daban, amma suka fito da kansu suka ƙaryata. Sai dai wacce ta rasu a gaske ita ce matar Ɗan Azumi Baba wanda aka fi sani da Kamaye na cikin shirin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24. Jarumin ne ya sanar da rasuwar matar tasa wani saƙo da ya aike wa 'yan uwa da abokan arziki da kuma abokan sana'a a daren Laraba, wanda wata sabuwa ta yi arba da shi. A cikin saƙon, Ɗan Azumi Baba bai faɗi musabbabin rasuwar mai ɗakin nasa ba sai lokacin da za a yi jana'izarta, wanda aka yi washegari Alhamis da hantsi. Mu ma a nan muna masa ta'aziyya da fatan Allah ya gafarta mata.
Wata sabuwa.
A wani labarin daban kuma, wasu 'yan masana'antar Kannywood sun kai ziyara ga uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Aisha Buhari a Daura, inda tsohon shugaban ƙasar da iyalansa suka tare bayan saukarsa daga mulki. Fauziya D. Suleiman, fitacciyar marubuciyar littattafai da fina-finan Kannywood, ta shaida wa wata sabuwa cewa tawagar ta Kannywood ta kai ziyara ne ƙarƙashin Future Assured na Aisha Buhari, wanda ke tallafawa mata da yara ƙanana da kuma gajiyayyu. Ita ma da take ƙarin bayani kan ziyarar, shugaban marubuta shirin wasan kwaikwayo na Daɗin Kowa tashar Arewa 24 Zuwairiya ta bayyana a shafinta cewa ziyarar da suka kai ta godiya ce saboda zaɓen su da kuma aikin rarraba kayayyakin tallafin a Kano a lokuta daban-daban na tsawon lokacin mulkin Buhari da Aisha take a matsayin First Lady. Ta ce yaba kyauta tukuici, in ji 'yan magana. Masu ziyarar sun kuma ba wa Aisha Buhari kyaututtukan karramawa a matsayin tukuicin wannan alheri. Shi ma mai gidan sun ba shi nasa. Mansura Isa, Fauziya Mai Kyau, Rashida Adamu Mai Sa'a, Baba Ari na daga cikin jaruman da aka je ziyarar da su.
So ya yi katutu, na rasa yarda ma zan yi, sanka yana cikin raina. Wayyo ya masoyi, zo karkai shayi, da hannuwa na riƙe, zuciya ta ka mallake. Na baka dukkan yarda, amma kai ka ci.